Wannan gwamnati tana cike da tarnaƙi da hasumi da faɗa da junansu. Suna nan suna ta la'anta juna, wani wuri ma suna magana a mai kai musu da kuɗaɗensu da suka bayan na zaɓe saboda an yaudare su. To abin da zan faɗa ma al'umma, al'umma dai ba ku mu ƙauyawa na wannan yanki ba mu muka yaudare Dauda ba. Mutane ne da ya tura da suka yi matalakawa alkawari ba su cika ba, kuma babu taimako. Ba ka iya ganin yau dan gwamnati ka ce mai ya taimake ka, ya taimake ka. Ɓoyo ma suke yi. Shi ko talaka na ƙauye, Mai Biredi TV, yana da wata al'ada, ko ba ka ba shi ko naira, ya ganka tare da shi a matsayinka na shugaba ne ba.
Zai yiwu
Kana gwamna na jiha, ka ce ma al'umma lokacin da kana neman su zaɓe ka, duk matsalar da akwai ta harkar tsaro a jihar Zamfara gwamnati addasa hannu ciki, gwamnati abba ta buƙatar matsalar nan ta ƙare, saboda haka kai a zaɓe ka za ka ƙarar da wannan matsala. Allah cikin iyawa ta da iko ne ya ce bai da matsala, za na baka milki ka yi maganin matsalar. Allah ya ɗauko milki ya ba Gwamna Dauda. Gwamna Dauda ya taho, lokacin da yana jawabansa wurin kamfen, sati ɗaya ma ya ɗiba. Yau an waye gari muna shekara ɗaɗɗai har cikin shekara ta uku, wannan matsala ba abin da ya yi a kanta. Ba wata rawa da ya taka akan matsalar.
Ga askara samar da su.
Asali Ina zuwa, Mai Biredi, bari ka yi min tambayar da za ka yi min, in na gama baka ansa wa tambayar. Asali ma ba zai yiwu ba kana shugaba kuma ka ce ka yi imani da Allah, kana wata duniya mutanenka na cikin damuwa, sannan kuma ka dawo tun da kake matsalolin gaba inda aka taba ganin ka ka tahi ka tunkari al'ummar da matsalar nan ta shafa ko da jaje kai musu. Amma yanzu da kake da buƙata ta a biya ma buƙatar ka, da dawo ka da wurin sharholiyarka da wurin sharholiya ta shi gwamna ya taho ya ɗaɗɗaki jiki ya sheƙa wurin talakawa, wai zai je ya yi musu jaje. To su kuma talakawan yanzu ba mahaukata ba ne, da hankalinsu, Mai Biredi. Duk yadda kake ganin su kawai ba su je makaranta ba irin wagga ta boko da kake tunanin ita ta wayewa, ita shi a ilimi, ba haka ba ne. Mu a wurinmu babu ilimin da ya kai mana ilimin Muhammadiyya. Ilimin addinin Musulunci shine ilimi, saboda in baka manta ba, ka yi tunani kai Mai Biredi, lokacin da kana yaro, duk wanda ya hiku sanin ilimin, duk wanda ya hiku Alkur'ani akai, in kuka je makaranta wallahi ya hi ko wurin boko ya hi ku tsayewa, wallahi ya yi abin da ya kamata wurin boko. To bale yanzu mutum ya taho rana tsaka ya nuna mana shi ba Yahude na, ya ɗauko Yahudanci ne, wai shi babu wanda ya waye, ba wanda ya sani sai shi, saboda haka shi adda wayo, su talakawa mahaukata na. Ya yi batun talaka shekara ɗaɗɗai biyu cikin ta uku babu wani abu na alkhairi, babu jaje, babu komi. Mai TV, sai da rana tsakiya don kana da buƙata a zaɓen maɗan takara ka dawo ka kama yawo cikin talakawa. Talakawa to sun yi amfani da ilimin su na addini da suke da shi, wanda kai kan rena kan mai sai kawo wanda duk adda shi bai da wanganan na duniya, shi ba cikakken mai hankali na ba, bai da tunani, bai da wayewa. Kai da kake da wayewa kake ganin ilimin boko shi a wayewa. To talakawan shi na kai Mai Biredi TV sun ka nuna ma Gwamna Dauda cewa mu lallai ilimin addini shi an wayewa wurin mu, mun san abin da muke yi, abin da ya kawo ka mun sani, ka gama ka hita, za mu yi amfani da ilimin mu na addini mu zo mu kuma mu nuna ma mun san abin da muka yi. Shine abin da ya faru wurin wanga zaɓen.
Kenan ina fahimce ka, abin da Dauda ya yi yamma talakawa yanke shi yasa sun ka zaɓe ku.
Abin da ya yi ma talakawa, alƙawullan da ya yi musu ya kasa cikawa, ya kasa bibiyar su yadda ya kamata, babu wanda ya kwaro a idanun talakawa, shine dalilin da ya ba talakawa ƙwarin gwiwa na su hita batun gwamnatin Dauda su dawo su zaɓi jam'iyyar adawa. Tun farkon abin da ya fara aikatawa, sojojin suna nan suna biye da shi, suna yin bidiyo da sauransu don su samu hujja, kuma suka nuna masa hujjoji. Da suka nuna mai hujjoji kuma ya gaba mahita, dole suka haƙura suka juya. To wurin juya wasu ne kawai sai bayan sun wuce kawai sai ga wasu jami'an tsaro daga gidan gwamnatin jihar Zamfara sun zo sun kama hada da mutane a daidai inda ake collation din sakamakon zaɓe.
Kawai suka kama rigima nan. Bayan an gama, suna gama rigima da mutane a wurin, sai suka ja baya. Suna ja baya, sai suka koma bayan ajin da ake karɓar sakamakon zaɓe. Wallahi kawai sai suka wurgo ma mutane. Jami'an da sun ka zo sun kai wannan aiki, jami'an gidan gwamna, su suka zo suka jefa ma mutane tear gas. Mutane kuma Allah ya sa mutane taurin rai, wasu ma da hannu sun ka ɗoka ta suna ƙarabar da shi gaba. Suka sake komawa suka halbo shi cikin ainihin ɗakin da aka karɓar sakamakon zaɓe. Da suka je hoshi nan, hayaƙi ya turnuƙe al'umma, suka fito da gudu da abin nan, shugaban karɓar sakamakon zaɓe na wannan mazaɓat suka fito waje. Shi ina ga kusan yayi minti 30 zamna ma ana kanikancin shi kamin ya samu compatibility wanda zai iya koma ya ci gaba. Mun ka dangwala ƙuri'a ba, ba inda an ka gan mu muna dangwala ƙuri'a. Asali ma in ka duba hoto na nan yana yawo, ciyaman party sun ka ɗauki malaman zaɓe suka kai cikin daji ana dangwala ƙuri'a. Ba mu san dalili ba duka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai Biredi, sunana kamar yadda aka sani Honorable Abdulnasir Ibrahim Gairi, former member wanda ya wakilci Gumi ta biyu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta shidda.
A honorable, ba wannan ne karon farko da kake ziyarta kafan mu ta Mai Biredi TV ba. Mun sani cewa akai akai dukkan wani abu sun ka taso, musamman abubuwan da shahi siyasa, kakan zo wannan gida namu na Mai Biredi TV inda muke tattaunawa da kai akan al'amura na shahi siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC. A yau ga ka zo a wannan gidan TV namu da sanyin safiya, da wacce kake tafi da ita?
Exactly, Mai Biredi, kamar yadda ka sani, lallai nan wurin zuwa ta ne domin wasu maganganu waɗanda suka shafi harkokin siyasa. Da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama na zo wannan wuri mai albarka. Ina kuma godiya ga shugabanninmu kamar shi mai girma minista da mai girma jagora. Muna addu'a Allah ya ƙara musu jagora da mu mabiyansu gabaki ɗaya. Alhamdulillah, abin da ya kawo ni a nan Mai Biredi TV, na zo ne domin in sanar da godiyanmu zuwa ga mutanen mazaɓar Saka Jiki, inda ni ina ɗaya daga cikin memba na kwamiti wanda muka gudanar da zaɓe a Saka Jiki. To, na farko zan yi godiya zuwa ga waɗannan al'umma kamar yadda suka jajirce, suka yi tsaye, suka yi tsayin daka na ganin cewa sun yi batun zalunci da yaudara da ƙage da cin amana da aka yi musu, suka dawo suka rungumi turbar gaskiya, suka yi tsaye, suka zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen da ya gudana a 16 ga wata. Shine bayani na farko da zan yi na godiya zuwa ga waɗannan mutane na wannan mazaɓa ta Saka Jiki. Abu na gaba kuma shine, Mai Biredi TV, ina son in sanar sheka, in sanar da al'ummar jihar Zamfara da kuma sauran al'umma dai na cewa na ga wasu maganganu suna yawo da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara gabaki ɗaya ya zamana ya yi, wanda ina ganin abin kunya ne zuwa gare shi ya zauna yana irin waɗanga maganganu. Shugaba yana zauna yana faɗin ƙarya kamar yadda zaɓe ya gudana a mazaɓar Saka Jiki. Na ga yana bayanin what was transpired in that place, amma kuma abin da ni ga yana magana, gaskiya babu gaskiya a cikin maganganun da yake yi.
A kai kana cikin waɗanda kun ka je wannan mazaɓa ta Saka Jiki. Me ya faru wanda ba gaskiya ba a cikin abubuwan da ya faɗa?
Eto.
Ya ce kun yi amfani da jami'an tsaro har kun tarwatsa ma akwatunan zaɓe, ko in ce masu zaɓe, inda kun kai amfani da ƙarfi har kun ka ci wannan mazaɓar.
Wannan bayani gaskiya bayanin nan ne da Hausa ake ce ma ƙanzon kurege, na kuma Bahaushe na cewa idan dubara ta kubce ma karen bebi aka ce mai. To, na dai manta karin maganat. Idan dubara ta kubce ma mai yaƙi, sai ya koma yana dubin menene maslaha a kansa. In ya rasa, sai ya kama saibatu da ɗumumuwa waɗanda ba su dace ba, har ya faɗi abin da zai ɗaura kansa. To, gaskiya abin da yake faruwa a Mai TV a mazaɓar Saka Jiki, bayanin da shi ciyaman party na PDP na jiha yake yi, babu gaskiya a cikinsa, domin duk abin da ya transpired a wannan place din, ni ina nan, duk abin da ya gudana. A wuri ne ake ce ma primary a garin.
Wannan primary ɗin kusan akwai rumfuna kusan ƙwara 10 da suke zaɓe a wurin. Sannan rumfunan su ne rumfuna mafi girma a mazaɓar wayanda suke da yawan ƙuri'a. To abin da yake faruwa a ranar da muka je mu, muna nan sai ga ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Mafara ya shigo. Yana shigowa sai aka tada rigima, ana ta kuwa, ana ta dai abubuwa waɗanda ya zamanto ba a wannan lokaci ba lokacin yin su ba ne. Lokaci ne na ka natsu ka fahimci zaman ka na jagora da aka turo a wurin harkar zaɓe, ya al'umma suke da abin da ka taho yi. Idan ka ga al'umma suna da gamsuwa da abin da ka zo yi, sai ka samu natsuwa. Amma babu wannan, kawai ya shigo ya ɗibi 'yan yara 'yan cito. In ka kalli bidiyoyin lokacin da ya shiga, in sun saki bidiyoyin yaransa da suka yi, za ka ga duk 'yan yaran 'yan cito sun ka biyo shi, ana ta kuwa, ana ta rigima. To ban sani ba, kila wata kasuwa ce yake son ya ci can tsakani ne da mai gida ne shi, amma farin gudanar da irin waɗannan abubuwa a wannan wuri ban sani ba. To bayan ya gama wannan dai, washe gari an tai wurin zaɓe, sai ya fahimci cewa ashe duk kuwar da an ka tara musu ƙananan yara su ne musu jiya, ashe shirme ne, ba gaskiya ba ne. Domin an fara soma zaɓe sai suka fahimci APC ake zaɓe. To ina ga mutanen su masu ɗan shigowa suna ɗan shaƙen abin da ke gudana wurin premises na zaɓe, su suka sanar shi cewa to APC ake zaɓe. To da jin haka, to sai ya kama yawo cikin ainihin saman floor ɗin primary inda ake zaɓe, yana ƙoƙarin kawo tsaiko durin wadda ya je ana iya kusan awa 1 minti 30 ana ta abubuwa dai. To yana ƙoƙarin dai ya lalata zaɓe, a samu tsaiko na ba a zaɓe da wuri-wuri ba, domin kada jam'iyyar da mutane ke zaɓe ta samu rinjaye mai ɗimbin yawa. To daga nan ne kawai bayan ya yi haka, mutanenmu suka taho, aka ce da Allah, to abin da ake buƙata, tun da zagayawa ta wurin tana kawo tsaiko wurin zaɓe, to duka da su mutanen su da namu, kowa da Allah ya haƙuri ya sabka daga wurin. To bayan mu mun sauka, shi ya ƙi sabka, yana ta iko da sauransu, shi mai gwamnati. To talakawa kuma inda duk ya ɗaga, talakawa na zaɓen su lahiya lau. Inda duk ya tai sai a kusan minti 30, awa 1 ba zaɓe bai gudana. To daga nan kuma muna nan zaman mu, kamar yadda shi ciyaman party ya yi magana, kawai bayan ya gama zagayen kuma da ya gano akwai matsala, sai ya koma sai ya turo 'yan tauri da gariyo gariyo da sauransu. Evidence na nan, hotuna da videos suna nan duk wayanda ya turo inda muke tsaye mu 'yan APC a zo a yi mana barazana. Aka zo aka yi mana barazana, barazana ba ta yi tasiri ba, aka ga dai babu mahita. Daga nan kuma ba mu san dalili ba, sai jami'an tsaro suka zo suka yi ƙoƙarin ba da kariya ga harkar da ake gudanarwa ta zaɓe a wuraren. To bayan wannan kuma muna nan Mai Biredi TV, sai kawai muka ga shi wannan ciyaman fatin da ya zo yana wannan magana, muka gan shi ya shigo. Da ya shigo kuma, ko da ya isko mu inda muke, muna nan inda an ka san mu, ba wani hatsaniya, ba wani tashin hankali. Ya biyo kuma ba wanda ya ce mai kala lokacin da ya biyo, ya biya wuce, ya gama dibe-dibensa ya kare. Muna nan bayan wannan kawai sai ga shi 'yan mintuttuka kalilan sai ga sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati yana shigowa, kawai yana tahowa, ina faɗa ma Mai Biredi, kawai sai ya zo da 'yan iska. Yana zowa sai kawai an ka ɗora bugun mutane da sanda. Mutane na budawa, kawai sai yaro ya tafi zuwa ɗaukar akwatin zaɓe. Ko da ya tafi ya ribci akwatin zaɓe, sai jami'in tsaro ya cafke shi. Da jami'in tsaro ya cafke shi, sai sun ka ɗaure shi. Da suka ɗaure shi, suka yi detaining nashi, sai shi SSG yunkurin da ya yi move ɗin shi, sai ya ga daga nan sai ya samu discouraging. Yana samun discouraging, yana komawa baya, yana magana da jami'an tsaro yadda za a yi a saka musu yaro. Kawai sai ina gaya ma Mai Biredi TV, wallahi aka suka ɓata lokaci nan suna ta magana da jami'an tsaro. Jami'an tsaro kuma suka, bayan ya gama maganganu ne, ya gama abin da yake so ya tambaye, suka ɗauko hujjoji da suka yi bidiyo da suka yi na abin da aka yi attempt tun daga farko, tun baya nan lokacin da shi Yahaya Yarin kantoma na amin chairman na karamar hukumar mulkin Mafara, tun farkon abin da ya fara aikatawa, sojojin suna nan suna biye da shi, suna yin bidiyo da sauransu don su samu hujja. Kuma suka nuna masa hujjoji. Da suka nuna mai hujjoji kuma ya gaba mahita, dole suka haƙura suka juya. To wurin juya wasu ne kawai Sai bayan sun wuce kawai, sai ga wasu jami'an tsaro daga gidan gwamnatin jihar Zamfara sun zo sun kama hada da mutane a daidai inda ake collation din sakamakon zaɓe. Kawai suka kama rigima nan. Bayan an gama, suna gama rigima da mutane a wurin, sai suka ja baya. Suna ja baya, sai suka koma bayan ajin da ake karɓar sakamakon zaɓe. Wallahi kawai sai suka wurgoma mutane tear gas. Amma ka ji abin da yake faɗa shi chairman party, yana cewa wai su jami'an tsaro wai sun yi ma APC aiki, wai sun wurgo ma mutane tear gas. Kaga ba daɗi a ce shugaba har ɗan zaɓe wanda bai taka kara ya karya ba, wani ɗan rukumi ya ruɗar da shi har ya kai ga ya rasa abin da zai haɗi, ya taho yana furta ƙarya, wanda duk wanda a wurin da mu ɗin da su yan PDP, kowa ya san jami'an da sun ka zo sun kai wannan aiki. Jami'an gidan gwamna su suka zo suka jefa ma mutane tear gas. Mutane kuma Allah ya sa mutane taurin rai, wasu ma da hannu sun ka ɗore ɗoka ta suna ƙarabar da shi gaba, suka sake komawa suka halbo shi cikin ainihin ɗakin da aka karɓar sakamakon zaɓe. Da suka je hoshin nan, hayaƙi ya turnuƙe al'umma, suka fito da gudu da abin nan, shugaban karɓar sakamakon zaɓe na wannan mazaɓat suka fito waje. Shi ina ga kusan yayi minti 30 zamna ma ana kanikancin shi kamin ya samu compatibility wanda zai iya koma ya ci gaba da ayyuka.
Honorable, a kukan ku ana zargin cewa kun zo da sojoji daga Abuja a inda kun ka hana 'yan PDP yin rawan gaban hantsi.
Na'am,
Ko da mutum ya zo zai jefa ƙuri'a tai, sai ya ƙoƙarin hana shi, ko kuma a yi amfani da jami'an tsaro domin ganin cewa an ba ku kariya ku yi abin da kuka so ku 'yan APC.
To ai ita gaskiya ba ta neman ado. Idan haka ne duka, ban taɓa ganin zaɓen da an ka tahi da 'yan jaridu da 'yan social media nasu na kansu su 'yan PDP irin wanga zaɓe ba. Sabida ni ban mancewa ina runhuwar zaɓe da nan saman primary, saman wannan fulo ɗin, akwati wanga akwati, dan social media yana tsaye, wallahi ya yi mai bidiyo, insha Allah ya yi kwara uku bidiyo na akwatin zaɓe. Saboda haka ai in gaskiya ne duk abin da yake faruwa ta suke da yara, in ma za su yi rikici yaran su na bidiyo, kuma duk bidiyon da sun kai muna ciki, sai a duba a yi alƙalanci, mu muka kawo rikici ko su.
A wannan rabu.
Sannan kuma magana cewa wai jami'an tsaro, jami'an tsaro, mu ba mu muka kawo jami'an tsaro ba. Duk zaɓen da za a yi duniya sai an kawo jami'an tsaro. Jami'an tsaro nan wurin da muka je wurin zaɓe nan muka ga jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaro abin da suke ba da kariya, a tsaya a yi zaɓe yadda ya kamata, talaka ya zaɓi abin da yake buƙata. Sannan talakawan ga suna yi zaɓe, ba mu mun ka zaɓa musu ba, ba mu mun ka taya mun ka dangwala ƙuri'a ba. Ba inda an ka gan mu muna dangwala ƙuri'a. Asali ma in ka duba hoto na nan yana yawo, ciyaman fati sun ka ɗauki malaman zaɓe suka kai cikin daji ana dangwala ƙuri'a. Ba mu san dalili ba. Duka wannan mu ba mu yi complaining ba, su za su zo suna wannan maganganun.
A honorable.
Saboda haka mai biredi, shi ita maganar jami'in tsaro, mu ba wanda ba wani jami'in tsaro da mun kai. Jami'in tsaro gwamnati ta tura abinta, da gwamnati ta tura abinta kuma da ya tahi abin da yake kariya a tsaya a yi zaɓe. Wata duk hatsaniya da an ka tawo a tasad a hana a yi zaɓe saboda babu nasara, jami'in tsaro ya yi tsaye ya ce a'a, ba za a yi haka ba, dole a bari talakawa su yi zaɓe. Saboda haka mu babu abin da mun ka yi, ba mu dangwala ƙuri'a ba. Mu ba 'yan mazaɓa ba ne, mu ba mu da ƙuri'a wannan wurin, bale mu da katin zaɓe mu ce mu ma 'yan jam'iyya ne mu je ƙuri'a. To ina magana cewa wai mun ɗauko jami'in tsaro ya hana zaɓe, dalili da mi? Kuma kai ka taɓa ganin inda ɗan adawa ya ɗauko jami'in tsaro ya zo ya ce wai a hana zaɓe? Ɗan adawa.
Ku adda federal government.
To in muna da federal government, shi abu nawa ne ya faru a nan cikin jihar wanda ya zama to federal government tana da hurumi na ta ɗauki mataki, ba ta ɗauka ba, tabbat jihar ta ɗauki mataki da kanta?
A honorable, wace hikima kun ka yi amfani da ita har kun ka rinjaye jam'iyyar PDP da ke mulkin jihar Zamfara?
Mai biredi, babu hikimar da mun kai amfani da ita mun ka rinjaye jam'iyya mai mulki illa gaskiya. Ita ce mun kai amfani da ita. Gaskiya ita ce muka yi amfani da ita. Talaka suka fici lallai tabbas abin da mun ka zo da shi a wurinsu gaskiya ne, kuma suka yi imani, suka yadda, suka taho suka zaɓi jam'iyyar APC.
A wannan zaɓe,
Na'am.
Hukumar INEC ta bayyana shi a matsayin zaɓen da bai kammala ba. A Ya kun ka ji da wannan mataki da ta ɗauka, kuma ya wannan mataki ya taɓa rayuwarku?
Eto, Mai Biredi TV, mu a matakin da muke a kansa na doka, saboda mu mabiya doka ne. Don haka matakin da muke a kansa na doka, hukumar ga ta zaɓe ba zaman kanta take haka ɗaya wata ga dama ba, doka ce ta ƙirƙire ta, kuma dokar da ta ƙirƙire ta, ita hukumar tana gudana ne bisa ga doka. Don haka ta yi mana bayanin cewa ga abin da za ta sake yi a matsayinta na abin da ta zo yi, ga abin da doka ta ba ta dama. Don haka shi ya samu ba abin da ya dama da mu, muna nan akan doka, kuma za mu bi doka, kuma mun yadda da abin da INEC ta ce a dokance. Don haka za mu bi doka har ta faɗi ranar da za a sake komawa a ta wurin zaɓe, kuma mu bi doka ta zaɓe, mu je mu yi zaɓe mu dawo insha Allah.
Wace ƙwarin gwiwa a gare ku na cewa za ku iya cin zaɓe da kuma?
To, ƙwarin gwiwar da a gare mu, Mai Biredi, kamar yadda nake gaya ma, ita ce gaskiya. Duk ɗan adam da ya rungumi gaskiya, wallahi ba zai yi kunya ba. Wallahi duk inda ya tafi.
Menene kiran ka?
Ka gane ko? Ina zuwa, Mai Biredi TV, kamin kai min tambaya ta gaba. Duk ɗan adam ɗin da ya rungumi gaskiya ba zai yi kunya ba, wallahi. Ba zai yiwu ba kana gwamna na jiha, ka ce ma al'umma lokacin da kana neman su zaɓe ka, duk matsalar da akwai ta harkar tsaro a jihar Zamfara gwamnati addasa hannu ciki, gwamnati abba ta buƙatar matsalar nan ta ƙare, saboda haka kai a zaɓe ka za ka ƙarar da wannan matsala. Allah cikin iyawa ta da iko ne ya ce bai da matsala, za na baka milki ka yi maganin matsalar. Allah ya ɗauko milki ya ba Gwamna Dauda. Gwamna Dauda ya taho, lokacin da yana jawabansa wurin kamfen, sati ɗaya ma ya ɗiba. Yau an waye gari muna shekara ɗaɗɗai, har cikin shekara ta uku wannan matsala ba abun da ya yi a kanta. Ba wata rawa da ya taka akan matsalar.
A ga askara samar da su.
Asali Ina zuwa, Mai Biredi, bari ka yi min tambayar da za ka yi min, in na gama baka ansa wa tambayar. Asali ma ba zai yiwu ba kana shugaba kuma ka ce ka yi imani da Allah, kana wata duniya mutanenka na cikin damuwa, sannan kuma ka dawo tun da kake matsalolin gaba inda aka taba ganin ka ka tahi ka tunkari al'ummar da matsalar nan ta shahwa, ko da jaje kai musu. Amma yanzu da kake da buƙata ta a biya ma buƙatar ka, da dawo ka da wurin sharholiyarka da wurin sharholiya ta shi gwamna ya taho ya ɗaɗɗaki jiki ya sheƙa wurin talakawa, wai zai je ya yi musu jaje. To su kuma talakawan yanzu ba mahaukata ba ne, da hankalinsu, Mai Biredi. Duk yadda kake ganin su kawai ba su je makaranta ba irin wagga ta boko da kake tunanin ita ta wayewa, ita shi a ilimi, ba haka ba ne. Mu a wurinmu babu ilimin da ya kai mana ilimin Muhammadiyya. Ilimin addinin Musulunci shine ilimi, saboda in baka manta ba, ka yi tunani kai Mai Biredi, lokacin da kana yaro, duk wanda ya hiku sanin ilimin, duk wanda ya hiku Alkur'ani akai, in kuka je makaranta wallahi ya hi ko wurin boko ya hi ku tsayewa, wallahi ya yi abin da ya kamata wurin boko. To bale yanzu mutum ya taho rana tsaka ya nuna mana shi ba Yahude na, ya ɗauko Yahudanci ne, wai shi babu wanda ya waye, ba wanda ya sani sai shi, saboda haka shi adda wayo, su talakawa mahaukata na. Ya yi tabbatun talaka shekara ɗaɗɗai biyu cikin ta uku babu wani abu na alkhairi, babu jaje, babu komi. Mai TV, sai da rana tsakiya don kana da buƙata a zaɓen maɗan takara ka dawo ka kama yawo cikin talakawa. Talakawa to sun yi amfani da ilimin su na addini da suke da shi, wanda kai kan rena kan mai sai kawo wanda duk adda shi bai da wanganan na duniya, shi ba cikakken mai hankali na ba, bai da tunani, bai da wayewa. Kai da kake da wayewa kake ganin ilimin boko shi a wayewa. To talakawan shi na kai Mai Biredi TV sun ka nuna ma Gwamna Dauda cewa mu lallai ilimin addini shi an wayewa wurin mu, mun san abin da muke yi, abin da ya kawo ka mun sani, ka gama ka hita, za mu yi amfani da ilimin mu na addini mu zo mu kuma mu nuna ma mun san abin da muka yi. Shine abin da ya faru. Jam'iyyar adawa.
A ga shi yanzu an ayyana za a canza zaɓe a runhunan zaɓe biyar.
Na'am.
Me za ka faɗi ma al'ummar da su yi wannan zaɓe?
Abin da zan faɗa wa al'ummar da za su yi wannan zaɓe, tun dai ranar da aka ƙara ke wannan zaɓe aka dawo, wannan gwamnati tana cike da tarnaƙi da hasumi da faɗa da junansu. Suna nan suna ta la'anta juna, wani wuri ma suna magana a mai kai musu da kuɗaɗensu da suka bayan na zaɓe saboda an yaudare su. To, abin da zan faɗa ma al'umma, al'umma dai ba ku mu ƙauyawa na wannan yanki ba mu muka yaudare Dauda ba. Mutane ne da ya tura da suka yi matalakawa alkawari ba su cika ba, kuma babu taimako. Ba ka iya ganin yau dan gwamnati ka ce mai ya taimake ka, ya taimake ka, ɓoyo ma suke yi. Shi ko talaka na ƙauye, Mai Biredi TV yana da wata al'ada, ko ba ka ba shi ko naira, ya ganka tare da shi a matsayinka na shugaba ne, daɗi yake ji. Kuma wannan abu yana harzuka shi sadda duk an ka taho neman alfarma ya yi ma alfarma. Amma duka babu wannan. To ya kake tunani? Saboda haka wannan abun shine ya harzuka talakawa, kuma ko yanzu shine zai sa talakawa su yi standing on their feet, su ga cewa lallai confirm sai APC ta sake nasara ga wannan inconclusive da aka sa, insha Allah.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.